Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna 10 ga watan Rajab shekarar 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan Disamba shekarar 2025. Hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa a jihar Bauchi ta kama fatar jakuna 718 da kuɗinsu ya haura naira miliyan 24 da ake zargin ana safararsu zuwa ƙasashen ƙetare. Kwantarolan hukumar shiyar D. Abdullahi Kaila ne ya bayyana haka a ranar Talata yayin ganawa da manema labarai a jihar Bauchi kan ayyukan hukumar na yaƙi da fasa ƙwauri. Ya ce adadin kuɗin ya kai naira miliyan 24,313,217. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Jigawa sun tabbatar da mutuwar mutane 17 a wani hatsarin mota da ya afku a garin Ɗan Masara da ke ƙaramar hukumar Dutse ta jihar Jigawa a ranar Talata. Hukumar ta bayyana cewa hatsarin ya faru da misalin ƙarfe 12:15 na rana a kan hanyar Dutse zuwa Kwanar Huguma, ya haɗa da motoci uku. Gwamnan jihar Edo, Sanata Monday Okpebholo, ya bayar da izinin biyan albashin watanni 13 ga ma'aikatan gwamnatin jihar. Waɗanda suka amfana da albashin sun nuna farin cikinsu, inda suka bayyana hakan a matsayin hanyar ƙarfafawa ma'aikatan gwiwa wajen yin aikin da ya kamata. Jami'an runduna ta 13 ta sojin Najeriya sun yi nasarar kuɓutar da wasu mutane takwas da aka yi garkuwa da su a hanyar Ruwan Ikang zuwa Kamaru. A cewar wata sanarwa mataimakin daraktan yaɗa labarai rundunar, Manjo Yemi Sokoya, ya fitar a ranar Talata, ya ce nasarar ta samu biyo bayan wasu sahihan bayanan sirri na sace mutanen. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Nasarawa, bisa umarnin Kwamishinan 'Yan Sandan jihar Shatima Muhammad, ta sanya dokar hana ƙona tayoyi a daren sabuwar shekarar 2026 mai kamawa a faɗin jihar. Umarnin na ƙunshe ne a wata sanarwa da kakakin rundunar SP Rahman Nansel ya fitar ranar Talata a Lafiya. Ya ce kwamishinan ya umarci dukkan jami'an 'yan sandan da su tabbatar da aiwatar da dokar. Masu kallon mu, duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, da Khadija Ahmad Tahir, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.